أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث، فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل مختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات والأخيار. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. هو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، هو المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه زمان ولا مكان، وهو محيط بكل شيء، وهو محيط بكل شيء، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. إن الإيمان قول باللسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. ومن علامات الإيمان أن تحب لأخيك كما تحب لنفسك، حب في الله وبغض في الله. ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. وماذا على وجه الأرض أحق بطول السجن من اللسان. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, allazina utul ilma wal imana wa qala, ya faɗa. To dama shi Qur'ani in aka ribe shi, Allah na cewa ma faradana wato ya kai fil kitabi, komai ba mu rige ba a cikin wato ya ka Qur'ani. Wasu na cewa lauhul mahfuz, Qur'ani ake nihi, ya ka ba a rige, Allah yake nihi ba mu rige komai ba. To a wannan da ya ce allazina, waɗannan utul ilma, waɗannan da aka ba su ilimi, ilimin ladunni, ilimi wanda ya zai ilimin ladunni, ba wai da cewa ilimin ladunni ya hitar ma da duk wato ulumu na zahiri kaf ɗinsu ya hitar maka ya da su. Wal imana, waɗannan utul imana da aka ba su imani, to imanu iyani ne yake magana. Imani ya kasu kashi har guda huɗu. Akwai imanu taqalidi, akwai imani gaibi. Abin da ake ce ma imani gaibi, wanda sadda Jibril ya zo wajen annabi ya tambaye shi addinin musulunci, annabi ya faɗa mai abin da ake ce ma addinin musulunci. Amma ya zo ne ba wai yana biɗa ba, yana tambaya annabi tambaya ta fahimta, a'a, tambaya dai irin ta karantarwa. Ko munan al'adance mutum wato ya yakan yi don ya karantar da malamai ko ya karantar da mutane abin da ba sani ba, sai zo ya aikata wani abu don a tambaye shi, daga nan don ya faɗi abin. To daga nan bayan ya tambaye shi addinin musulunci, kuma ya koma ce to mai iman, sai ya ce mashi wato al'iman an tumina billahi, sannan sai ya ce mashi wa kutubihi wa rusulihi wa mala'ikatihi, sannan sai ya ce mashi wal ba'as ba'dal maut wa bin nari wal janna, sai ya ce wa bil qadari. To wannan shi ake ce ma imani gaibi. Muddin mutum bai zama maftuhi ba, wannan an faɗa dai ne ya yarda da su kun bai gasu ba.
Kuma ya gazganta su, duk musulmi wanda ya gazganta shi, wannan shi ake cewa imani gaibi. To akwai abin da ake ce ma imani shi ko iyaka imani aini. To wannan shine ya ce aka wal imana. To imani nan iyani, abin da ake ce ma imani iyani, za mu ɗan kawo wato iyaka kwatanci irin yadda za a ɗan fahimta iyaka ɗan kaɗan a gane. Kamar mutum ne ya kawo misali a ce ya kawo usulu, to farkon usulun nashi shine imani iyani. Ga abin da duk yake gani aka da can wato ya kawo misali ya gazganta abin gaibi, yana da imani gaibi. To sai yanzu ya kawo zo yana mi yana yayin imani iyani, gashi yana ganin abin da idanun shi, sai dai idanun ba su ganin abin, domin la tudrikul absara amma wa huwa yudrikul absara. Sai dai wato ya ka ainihi na kalbi misali. To wannan shi ake nihi irin wannan imani, kaga ba wancan imani gaibi ake abin nan ba. To wahumu arbabul qulub, su masu irin waɗannan imani su ake ce ma arbabul qulub. Wahum arbabul arwah, su ne iyaka duk arbabul arwah wanda ya zan sairi ne, sairin wato qulub, ko iyaka a sairin arwah, su ne waɗannan. Wahum arbabul wato iyaka asrar, su ne arbabul asrar wanda yake iyaka da sirru ɗinsu suke sairi, ko a ce arbabul khafa, wannan mukamin su da sai da su da komai ya kai cikin kafa. To wannan muhallin nan ne iyaka shi Allah yake nufi. Kaga duk nan wurin muhallin nan ba Allah yana magana ba ne iyaka ga dukkan iyaka ahlul ulumuz zahir, wato arbabul lisan, ba duk su ake magana ba. Shi ne ya ce wal imani, to su suka yi wannan magana, ba wai wato iyaka ahlul ulumuz shar'i ba. Suka ce laqad labistum, saboda wannan magana ana yin ta ne can lahira ake yin ta. To suna magana ne wannan, suna magana da kamar irin duk tun daga kuffaru har ya zuwa iyaka fusaqul muslimin, har ya zuwa iyaka duk gaba ɗaya wato arbabul lisan da arbabul wato iyaka shari'ati, wanda ba su hau shari'a daidai ba, balle wato iyaka su fita ƙangin lahira. To su waɗancan wato iyaka waɗanda ke waɗancan daira sai suna magana da waɗannan. Ya ce a'a, ai laqad labistum fi kitabillah, ce wanda kuke gani kamar ku ba ku zauna a cikin kabari ba, ko iyaka ba ku zauna a cikin duniya ba, gani kuke kwata guda kuka yi. Ai kun zauna to fi kitabillah, a cikin littafin Allah. To wannan fi kitabillah ɗin nan da suke ne, wato alqadaru al-azali fi ummul kitabi, wato ya kai shi suke ne gurguro wanda ya zan azali, kuma wato wanda ya zan wato fi ummul kitabi a cikin kursiya, ita ce ummul kitabi. Sai suka faɗa musu suka ce a cikin ummul kitabi kuka zauna. Wa ma'ana in ba Allah ba, ba wanda ya san wato ya kami adadin abin da kuka zauna ga duniyar da abin da kuka zauna, adadin da kuka zauna a cikin wato ya kabari. Suna ba su labarin haka. Ila yawmul ba'as, kun zauna tun daga can har ya zuwa ranar tashin kiyama su kuka zauna. To ba hadha yawmul ba'as al haqiqi, suna faɗa musu suna cewa to wannan yini ne wato ya kana tashin kiyama, kuma al haqiqiyun haqiqin tashin kiyama, allazi ankartumuhu, wannan da kuka musunce shi. Domin kafirai lalle sun yi musu da kamar tashin mai kiyama, sannan kuma munkirai sun yi musu. To amma su irin musulmai waɗanda yake su ba su yi musu ba, to ai su sun shagaltu, sun ɗabi'antu, sun siffantu da siffa irin na mai inkari. Duk in ka dibi wato ya ka zama musulmai yanzu a ga sun ba wannan yinin kulawa, tunda sun tabbatar da yana ta yi wadda ta kamata, wadda za su yi ta, sai aka ga sun baddala, sun watsar da abin, to duk sun koma iyaka hukuncin su guda. Ina sa suka ce wannan da kuka musance shi, domin kamar sun yi musu ne, alhali kamar ba musu abin ba. Amma abin da muke so fa, shi fa kahuri ho ya fi hitawa ki gare, domin shi kahuri fa ga annabi kaɗai ya kahurta, bai kahurta wajen Allah ba. Saboda shi kahuri sanin Allah jibilla ne gare shi, ya san Allah. Domin in ka hujjace shi ka kama cewa waye kaza, waye kaza, waye kaza, waye kaza, waye kaza, zai ce Allah duk yayi su. Amma in aka dawo aka ce kaza, sai zo ya ce bai yarda da annabi kaza ba, ko bai yarda da wani kaza ba, bai yarda da wani kaza ba. To kaga kahurcin shi ta wajen gefe guda yake, kamar irin kahurcin kiristoci yanzu.
Duk komai sun san Allah, suna iya ma karantar da kai Allah yadda ma kai ka ji har sun wuce ka sani ne. Amma ba su yarda da Qur'ani ba, amma ba su yarda da hadisi ba, ba su yarda da abin da annabi ba. To wannan shi kawo su. To haka kamar misali aka duk mai yi ba wato waliyin zamani inkari, ba cewa akai bai yarda da Allah ba, ba cewa bai yarda da duk waliyai ba, duk komai ya yarda da su. Amma sai dai imamul waqti kawai yayi mai inkari, to kuma nan ne iyaka ya koma me, ya koma iyaka an misali ba'idu anillah. Saboda da ka hitar da ba annabi guda, to duk imanin ka da saura aikin banza. Da ka iya fitar da wato ya kawo imamul waqti guda, to duk imanin ka da saura iyaka mai aikin banza. Sai a zan ka lura ga mutum ya faɗa mai cikin haɗari. To walakinnakum, daga dai ku, kuntum kun zama la ta'lamuna. Su waɗannan wato ya kame arbabul qulub suna faɗa mu waɗancan wato ya ka arbabun nufus, su ne arbabun nufusi, tun daga wato fusaqul muslimin har ya zuwa a dace iyaka duk da wato iyaka kufar. Suna cewa walakinnakum, daga dai ku, kuntum kun zama la ta'lamuna, ba ku san ba an tastahiqul wato al'azamata da ɗalabi hazihi sa'ada, duk biɗan wannan arziki da kuka gane mu iyaka na, to kun zama to iyaka kun ba ku san haka ba. Shi ɗaya ya jawo muku iyaka wannan abu.
فيومئذ لا تنفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون.
To, fa yawma idhin, Allah tabaraka wa ta'ala ce can kamar magana ne ba ta Allah ba. Tsakanin wato me magana ce wadda ake yi da tsakanin da arbabul qulub wa arbabu wato ya kami arwa wa arbabul asar wa arbabul wato kafa suke yin magana to ya kada arbabul nufus. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ce to in an kai wancan mukami wancan ranar, allazina zalamu, waɗannan da suka yi zalunci, zalamu anfusahum, suka zalunci kawunansu, in ma bil kufr, ko dai suka zalunci wato kawunansu wato ya kada kafirci, wa in ma bil fisq, ko dai suka zalunci kansu ya kada fasikanci, ko suka zalunci kansu wato ya kada wato kin bin mamurati shar'an, suka zo wato ya ka suka zama suka yi zalunci da irtikaba jami'il manhiyatu shar'an, suka zalunci akan haka. To duk abin da ake cewa wato ya kame manhiyatu shar'an, da irin wato ya ka ɗabi'o'i marasa kyau da rena wani, da kuma wato ya kame ujubu, da irin fakaru, da irin duk waɗannan abubuwan ya ka duk zalunci ne. Domin ko kare Allah bai ce ka hana ba, balle ka ce haka shishigi da za ka hana, ba za ka rena iyaka ɗan adam. Idan kuma taƙamarka mulki ne, Allah ne ya baka wannan mulkin, abin da ya ce ka yi adalci da mulkin, sannan kuma ka gode ma Allah da ya baka wannan abin. Idan ilimi ne ya baka, abin da Allah yake so ka yi irshadi, kuma wato bayan ka yi irshadi sannan ka kai mutane iyaka zuwa ga addini. In kuma wato iyaka misali shehuntaka ya baka, abin da Allah yake nufi iyaka misali ka ja mutane ka wassalar da su ga Allah. Ɗabi'arka da da komai naka da siffofinka iyaka su kai mutane ga ko menene abin da Allah ya biɗe ka da shi, shi yake son ya gane ka da shi. Ba wai abin da wato iyaka bai sa ka ba ya dibe ka ya sa inda Allah bai son ya ga ka, kakka sake wato iyaka ya ga ka wurin. Ba wai a ce iyaka ka tsaya cikin ɗabi'ar ka za a diba iyaka ya ga ka tsayo ga wani wurin, to Allah bai son iyaka mai. To duk waɗannan shi ne sa wannan muhallin nan ya gama kowane irin zalunci. Wai allazina waɗannan zalamu bi anwa'iz zulmi, da dukkan nau'o'in zalunci. To a ran nan wato ya kame ranar gaskiya ta kama, ran nan wato ya ka alƙalin gaskiya ya zauna wato ya kama muhallin shari'a. To ma'azratuhum, yankan uzurin su, fa yawma idhil la tanfa'u. Radda za su ce wato ya ka bi qauluhum Za su ce wato ya kame shagalanna amwaluna wa ahluna. Idan Allah ya rijo su, su ce iyaka wallahi ga wato iyaka abin da ya shagaltar da mu, mu kula da wancan abubuwan da komai da komai, hidimar iyalanmu wato ya kasu mu, kuma wato shagaltuwa da tsaron dukiyarmu wato ya kashi ya kawo haka. Al'amuran duniyar mu abin wannan uzurin banza ne dohi, wato ba zai amfane su ba. Abin nan wato ya ka Allah misali da ba su cika shi ba, sai Allah ya kama su da laifin abin. To shi ne sai kaji inda kuma Shehu ya ce fi inkarihim lahu, a cikin inkarin su lahu ga wannan yini na wato ranar tashin kiyama. Kaga ya tayi. To kuma duk ɗaya ne, domin da wanda ya yi inkarin hakikatan da wanda ya zama wato ya siffantu da siffan wanda ya yi inkarin, saboda wato ya kaya ba yinin wato kula kafin lokacin ya zo, ya zan bai ba wannan yinin kula ba, ya ka duk an ɗauke su a su inkarin. To duk uzurin da suka yanka ga Allah ya ka bai amfani gare su. To wala hum su kuma wala yusta'tabuna, ba su bi dawowa ila duniya zuwa ga duniya, litahsil hadha sa'ada, to don tabbatar da wannan iyaka arziki wanda suka gani iyaka ga la arbabul qurb. Mun ce Allah tabaraka wa ta'ala muna bida, tunda dai mun gane yanzu an haɗi, mun gane duk yadda iyaka to karatun yake yanzu, amma yadda mu duniya su waɗannan da suka tsaya gare ka wato iyaka su gani in suna da mu da su yadda za a kwata. To ko ba maganan ma a ce aka abi dawowa, sam Allah bai bari ba. Inda Allah ya baka fada an bi dawowa to ba a mi. Saboda abin da yasa Allah bai son imani wato ikirahi, a tilasce ka sannan ka yi. Allah zai kawo ba annabi ko rasuli, kahin ya aiko wannan ba annabi ko rasuli sai Allah ya baibaye shi da wata siffa wanda mutane za su kyamace shi. Sai su kamsha wannan kaza kaza. Annabi abin da ake zargi ne wato talaka maraya, sannan wato ɗan ƙwadugon wata mata, haka suke iyaka ado. Saboda ita Hadiza kahin ya aure ta, annabi ɗin lallai wato maraya ne. Sai da duk dangin shi suka je wajen Hadiza suka nema suka ce ta taimaka ta ba shi jari wanda zai zanka mata kasuwanci, ya samu abin da zai samu don in ya tashi yin aure ko menene ya kai larura yau da kullum ta yi. Ta amince, ta zo ta ba annabi jari shi ke mata kasuwanci. To dama ya ka almisali tun kafin haka ta zo, ita tana hasashen annabi wato ya ka lalle shi ne annabi wato ya ka ƙarshen zamani. Da ya zo yana riƙa dukiyarta, komi dukiyarta sai ya kiliya, sai dukiya sai ka wato ya mai bunƙasa take. Kamar misali sai ta bai da shi manajan duk dukiyarta ta yi ta da hannunta. Dukiya sai bunƙasa take, bunƙasa take. To sai suna zargin shi da wannan. Kafin aiko suna cewa ya ka ai ɗan ƙwadon mace. To ai kaga in ka kwantar da hankali an lulluɓe shi da wani abu na me, gashi maraya, sannan kuma gashi aka me ya zo yana me, kamar yana baranci ga mace. Misali kenan, idan wali ne Allah zai aiko shi, sai ya kawo ta siffa wadda iyaka za ta lulluɓe shi wadda za a kama suka ta yi. Saboda Allah ɗau'an yake so, in kana bi ka bi, in ba ka bi ta rage gare ka. Maman da Allah ya ɗauko wato ya kawo misali kamar a ce irin sarkin Makka ko wani ba ne ya ce ya kawo mai da shi wani abu, to kawai sai a bi, za a bi wannan bibi ne na karha. To Allah bai wannan. To sadda suka yi imani can ga lahira sun ga dahiri ne shi da sa su zabganta. To na imani imani ne na karha. La yurja'una, ba a dawo da su ila duniya zuwa ga duniya, liyara lullah hadun su yadda mu Allah tabaraka yayi albarka wa ta'ala ya ɗaukaka wai su yadda mu Allah wato ala dariqatul mustaqim, akan hanya wadda ta zan daidai dai tatta, wato ya ka Allah misali ya ka ba a yarda su dawo. To wani ƙar haƙiƙan Musa Allah Tabaraka wa ta'ala in ji Allah ya ce larabna min kullu masalin, mun sanya dukkan misali fi hadal qur'ani a cikin dukkan wannan qur'ani, ko wani irin misali. Ashe in an lura wato annal akasarul qur'ani wato ya ka kulluhu wato amsalu, dukkan shi wato ya ka misalai ne. Akwai wani malami wato ya ka misali ana ce mashi Malam Iliya yan kare ke nan liman ɗaya san shi, shi ke cewa Karatu ɗan misali ne, sai ya ce al'ilmu ko alƙira'atu ko duk abin da zai ce ya ka ɗan masalu. Ba abin da aka karatu sai dai ka zan ka buga mutane misali, ka zan ka in ba ka buga mutane misali, to abada ba ka ƙara su sama. Rashin misalin da ba a buga, to su ko da misali ake jan mutum sai a ƙara jan shi, a jan shi, yana tafiya, yana tafiya. To duk in ana karatu ba a buga misali, to nan mutane suke kahe dambale wuri guda, ba ci gaba mai wato ya ka suke ba. Shine yake nufin haka. To kaga ga Qur'ani ya zo game, ya zo da magana ta, kaga kamar ya Qur'ani ya gaskanta shi, ko da yake Qur'ani ne suka karanta. To kaga abin da ana Allah yake nihi, wato al misali fi suwar qisas, a cikin wato ya kasuwar irin kissoshi. Wannan suwar ba ana nufin sura wadda ake karanta ba, mai sadun irin surori na kissa, kissa, kissa. To misali ne Allah ke badawa, sai ka kwantar da hankali, wato ya ka misali, sai dun ka cira ta ka koma ga can inda ake ne, domin nan da kai kake wuri guda, in ba a yi ma misali ba, to ya ka ba a ƙara ka wanda za ka wuce sama. Wani khabar da Ƙur'ani da yake zuwa da labaruka labaruka, to misalai ne Ƙur'ani yake kawo wanda yake kai ku. Aka kawo ma misalin, ƙila kana wani wuri zaune, sai ka yi intiƙali ga wani wurin, sai ka koma wurin wancan wuri, ka karanci ya ka gaba. Duk haka Ƙur'ani yake. War ahkam, da hukunce hukunce wanda Ƙur'ani yake kawo, dukkan su wato ya ka misalai ne. Shi Ƙur'ani wa zakarar duniya, ya ambaci duniya wa ma fiha, da duk abin da ke cikin duniya, amma dukkan shi ya kawo misali ne. Ka lura da kyau inda kake zaune, wannan misalin zai tada kai ka koma can inda zaka amfana. Wa zakar al'akira, shi Qur'ani ya ba da labarin lahira. Labarin lahirar da ya ba da iyaka don ya tada kai inda kake zaune, ka tashi iyaka ka ƙara min gaba. Daga nan kai ta zuwa, kai ta zuwa, har ka kai inda to ake min. Haka nan wa zakara to ya ka ma fi ahlus sa'ada, ya ambaci duk abin da ke ga wato mazawa sa'ada. Ya aka ce sa'ada arzikin lahira. Don ka lura wato ya kara misali ga inda kake, ka tashi don ka ƙara gushi. Wa zakara to ya ka mala ahli shaqawa, Qur'ani ya faɗi duk abin da ke ga wato ya ka ahli shaqawa, don ka lura ya ka kai intiƙali ka koma game kai. Wala ha ma'anin Qur'ani yana da ma'anona da yawa daban-daban, wa asrarun, duk da asraru yana ga Qur'ani, wa haqa'iqul amsal, duk da haqa'iq wato ya ka amsal yana ga Qur'ani, wa anwaruhu, da ya tahi ya ka wato ya ka ijazi ne bai da iyaka. To shine nan kake jin Allah yana kawo iyaka misali. Mun buga wato ya kamin kullu misalin, kowane misali. To amma kana iya cewa wannan min tabi'iliya ce, ba'ali daga misali muka buga, ba kowane ba, amma nasu zuwa ga mutane fi haza alquran, a cikin wannan Qur'ani. To wala in ji'tuhum ya Muhammad, ya kai Muhammad, wallahi da za ka zo mu mutanen Makka. To wal ayatu, ita aya ta yi bi tibarin lafzi, da lura da lafazi, shi lafazin shi ake lura da shi. Don Allah in yana magana, yana magana ne da dukkan mutanen duniya tun daga Annabi Muhammad. Kuma kaji ana ce ana kawo lamiri a jingina shi ga Muhammadu, shi ake nihi a wal muradu gairahu, abin nihi wato ya kame waninsa. To wannan mahallin ya ka kamar na Allah yana magana ne ga dukkan shi wato ya ka rasulu, ga dukkan wanda ke da martaba wanda zai kira mutane ya kai su iyaka ga Allah. To wannan mahallin shi ɗai Allah yake game. To ba fa kowa zai zan ya ce zai yi kira zuwa ga Allah ba. Muddin in ba mai lokaci ba, shi ɗaya zai yi kira zuwa ga Allah. Amma kai abin da aka bi ɗaya ka yaƙi kanka, ka tattake wato ya kame ka kai kanka zuwa ga Allah. Kai da aka yaƙi, aka hore ka ka gyara kanka, kake zuwa ka ce za ka abin kai har ka gyaru da za ka zo ka ce mi. To wannan abin da Allah mahallin yake mi daga manzo wanda ya aiko sai mai lokaci, shi kaɗai ne na Allah ke aka magana da shi. Sai kau wanda iyaka shi manzon in yi mai izini ko mai lokacin ya mai izini, shi kaɗai wannan muhallin ya ɗauka. Shine wanda in ji ita hu ya Muhammad, wallahi da za ka zo musu ya kai Muhammadu, allazina lam yahtadi, wannan da bai shiru wato annahu mu'jizatan az-zahira.
Lalle shi Qur'ani mu'jiza ce wadda ta zan a zahira. Ko wato ya kame allazi wannan lam yahtadi, wannan da bai shiryata ba, annahu lalle wannan abin da ka zo da shi wato ya kame min karamata zahira, yana daga cikin karama wadda take a zahira. Har abada ba yadda za a yi mai lokaci ya zo wato ya ba tare da karama ba, bai yiwa. Sai dai karamar irin wato za ku gani sai wanda Allah ya lurantar da shi, wanda ke da rabban da zai gani. Za a ga abin da ya zo da shi, za a tara malaman duniya ba su iya zuwa da abin da ya zo da shi. To tabbas wato alal misali inda kamar abin ba daga Allah ba ne, to sai an samu wanda ya zo da wannan abin da ya zo da shi wanda ya mali ne. Domin da shi ake kawo muhallin shahid, aka ce to zamanku da ar-rasulu ya zo kawai kamar a ce Bahaushe ne sai ce zai yi Hausa, amma dukkan ku ku zo da Hausan nan iyaka ku ta gagare ku, to alama ne ga annabi. Kuna magana ku Laraba ne, bola ga fasaha kaza kaza, ya zo da abin da aka ce duk ku taru har da aljanan ku da kowa ya zo, ba wai a ce ku zo da jimla abin da zo an ɗibi ɗan ƙillin aya kamar irin ƙurfan ku zo da irin ta da nizami da duk abin da ta tara ko ka gagara. Wannan shi nuna me. To haka nan za a zo a ce ga ahlul zaman duk wannan abin da ya zo da su duk ku taru ku zo da irin wannan abin da ya zo da shi, za a samu duk an kasa. To da abin ba daga Allah ba ne, idan aka tara farfesu tun kayan farfesu, abin nan da ya zo da shi wani zai zo ya yi shi sai ya yi malin abin da ya yi. To amma kasa abin da ya zo da shi a kasa wanda ya zo da shi, to shi nuna iyaka daga Allah yake. To sai dai mutum me ya kasa me gada. To wannan ita ke magana wannan. To da za ka zo musu bi ayatin, da aya allati tadullu, wannan da take iyaka shi tawwa ala risalataka a bisa manzon shirka, wa'annaka wato iyaka min Allah, lalle kai daga Allah kake, ba ku kwanto. To allazina kafaru, wannan da suka kafirce minhu wato da Qur'ani wanda bai ishe su mu'jiza ba, la yaqulanna, da za ka sun haɗi in antum, lalle ku Muhammadu da mabiyanka ba ku zan ba. Ko kan sun ce iyaka to ya kame wanda ya hito da wannan karama ta wannan lokaci mai lokaci, wanda iyaka Allah ya aiko shi ya kame da harshen halara wanda wajibi ne a bi shi. Duk ba ku zama ba da kai ɗin da waɗanda suka zama ta iyaka sun rungume ku suna bin ku illa mun dubin sai dai ɓannata. Sai za a zo a ce iyaka kaza kaza kaza, sai aka buga iyaka muhalli shari'a aka ku zo ku ce iyaka abin wannan dai wani abu ne kawai ake so girman duniya ɗaya suke so da kaza kaza kaza, duk ai ta soke soke.
كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ce kazalika, ya ce haka al'amuran iyaka suke su gushe ba, haka suke iyaka gudana ila qiyamus sa'a. To haka nan ne ya daba Allah yake yimkewa ala qulubil ladina la ya'lamuna, akan zukatan waɗannan da la ya'lamuna asrarul Qur'ani, ba su iya gane asrarul Qur'ani, ba su san wato asrarul Qur'ani ba. Wala yafhamuna wato iyaka haqa'iqul amsali, ba su fahimta iyaka haqa'iqul amsali, haka iyaka suke na kowane wato iyaka lokaci, na kowane iyaka zamani. Abin da ya zo wato iyaka na gehen rasuli nan, ko abin da ya zo wato iyaka na gehen iyaka imamul waqt, ba su iya gane wato iyaka haqa'iqul amsal, ba su fahimta shi da irin waɗannan iyaka da ka zo da su. Domin abubuwa misali yadda ka san shari'a tana wato iyaka mai canzawa, canzawa da take saboda canzawar zamani da canzawar lokaci. Hukunci akwai wanda yake laziman, akwai wanda yake ya kama lazimi ba ne. Domin shi wato al-illatu wal hukmu yaduru ma illa wa irtafa al-hukm. To amma shi kau sanin Allah shine bai canzawa. Amma sai dai abin da ya sa kowane lokaci, duk kowane zamani sai Allah ya kawo hamilu sirr. Abin da ake kashe nafsu da shi ga wannan zamani, an kai ga wani zamani nafsu da dujal yayi ƙarfi. Kowane zamani akwai dujal, ba zamanin da ba dujal, sai dai ku ku rasa gane naku iyaka dujal ɗin.
To in kuka tsaya ga nau'in waccan ibada yadda za ta yaka za ta karye muku nafsu ɗin naku, ta kashe muku nafsu ɗin, ta kashe muku hawa, ta kashe muku shaidan da son duniya, duk wannan su ne mayaƙan ɗan adam ko da lokaci da su ɗan adam ke yaƙi. Su hana shi bin Allah, su sa shi wato hasarar gwal shine rayuwar shi. To shi mai wannan lokacin zai zo da wato ya kai asararu wanda in kuka riƙe shi, shi yaƙin nafsu da yaƙin duniya da yaƙin hawa da yaƙin shaidan wato sai su muku sauƙi. Shi kawai ne aka min bambanci ga abin da me ya zo shi. Amma waccan hanyar nan ta turba wanda yake tun daga Annabi Adamu har kowane manzo ya ka har ya zo ya ka, ita ce da ake mayar da me har gare ta. Ita ce wadda aka kawo, ita ce wato hanya igiya wadda ba yankewa, hanya wadda ta in sai tite da sai ga Allah. To shi dai kawai suke me, amma rashin fahimta sai ai ta gudu. To fasabir wato ala shada'idu zaman, kai haƙuri akan wato shada'idu zaman wa maqasatiha da irin zozayya da su da komai da komai. Inna wadal inna adalla dahir alƙawali na Allah. To alƙawali na Allah wanda Allah ƙala shi kanshi Allah ya ce man alabani wajadani. Wato a cikin hadisul qudsi duk wanda ya biɗe ni sai ya ce wajadani. Kaga ya zo hilaful muqtala. Ya kamata Allah ya ce juduni ba wajadani zai ce ba. To sai ya ce wajadani har ya same ni. Duk wanda ya biɗe ni har ya same ni. Saboda in ka bi da Allah tabbacin ya ka Allah kaushi ko za ka same. Saboda me? Alƙawali ne wato ya kai minhu daga Allah. La'annahu alimin bi awaqibul umur. Don shi Allah masani ne da ƙarshen al'amura. Abinda ake nihi da wannan ya kai irin lafazi. Kamar yanzu irin yadda Allah ya kamo wani zamani wato ya kana ƙarya. Duk wanda ya zo ya ce alal misali ku zaɓe ni zan maka kaza zan maka kaza, to ya ka ku ce to tun yanzu ka yi ƙarya. Domin al'amura ba ga hannunka suke ba, ga hannun Allah suke. Allah bai tsinka da kai ba, bai ma alƙawari ba wannan abin da kace za ka yi kaza za ka yi kaza. Don Allah bai sa halima haka ba. Ka ce dai ku zaɓe ni abin da na sami iko zan muku, to shine ba ƙarya ba. Amma cewa zan yi kaza zan yi kaza zan yi kaza, ko waye ya faɗi wannan abu iyaka ƙarya yake. Da mai neman can sama da mai neman ƙasan maƙaryaci ne kwata-kwata iyakar masaro. Saboda mutane makahi ne dilin ba wato iyaka wani fatahi da kuma ko su yadda da wannan lalatun maza da wannan. Domin mutum ya yi kaɗan wato ganin duniya iyaka almisali ce irin abin da yake so iyaka zanta da shi. To amma ko shi ko Allah in ya huɗu magana da annahu alimin bi awaqibul umur. Don shi masani ne da ƙarshen al'amura, kuma sannan shi Allah azizu ne, buwayayye ne, duk abin da ya ce zai yi zai yi iyaka. To shi ɗai ake gazgantawa da in Allah ya magana ka gazganta ka dogara ka riƙe alƙawari da abin nan. Amma ba wani iyaka sakare can ba ya zo ya tafi ya sheƙa ma ƙarya ka ce wai kai ka riƙa, babu. To shi ne sa kaji ya ce man ɗalaba ne kowa biɗe ne waje da ni ya same ni. To wannan iyaka to Allah misali bai kawo shi bai ce iyaka ya ji da ni. Bina surika haƙƙun wannan wajibi ne. To allazina waɗannan la yuqinun, wannan da ba su wato sakankan cewa laysa lahum imanun yaqiniyun. Wala yastakifannaka gare zan yi girgiza ga gayyara wani naka kai ɗauke ka habibi ka saki harka Allah. Al'adar wato duk wanda ya kama harka Allah duk gaba ɗai za ka ga wato ya kama mutane shine abin kyama, shine abin wulakantarwa. Duk gaba ɗaya ya ka an hawwana shi, an haƙƙara shi, an zallala shi, an komi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kai da ka riƙa garanti har ka zo ka ce ya ka za ka kula, su sanya ka ga gidan BBC aka duk su tallata iyaka, kai dai riƙe Allah nan kawai gaskiyar nan, kar su girgiza ka, kar su wato iyaka su haffafa ka, ka koma iyaka har ka saki harkar iyaka Allah. To shine Allah yake magana nan. Bil ba'as.
سورة لقمان مكية وهي 33 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين.
To, suratul Luqman sura kenan mai labarin Annabi Luqman, ko kuma wani bawan Allah wanda ake ce Luqman, domin akwai hilafa. Makiyatun wannan sura ta sauka ne tun gabanin a hijira. Illa wa'ulu walau annama fil ardi min shajaratin aqlamin al-ayatani, ayoyi guda biyu wa madaniyatan, waɗannan sun sauka bayan an yi hijira. To hiya ita wannan wato ya ka sura 34, a aya ta 34. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim, Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. To nan ya ka wato mai sharfi bai zo ya fasarta ba, dole ya ka ayi ladabi abi abin da ya ce. Ba don wato ya kawo bai sa abin ba, amma ya dunkule ya ba abin haka ne. Kuma Allahu a'lam bi muradihi, domin waɗannan su huruful muqadda'a Allah ya keɓance su, wato ya ka sai ga hamilu sirri shi ɗaya ke sanin su. Komin wato ilimin ka baka sanin su. Sannan kuma kowane zamani fahimtar su daban. To tilka ayatul kitabi, waɗannan ayoyin na littafi, wannan tilka ɗin al-isharatu lit-ta'zim, ga abu ga hannunka kuma kana karanta aka ce wancan kamar ya ce ne hazihi ayatul kitab. Kaga wato ya kame duk girman ayoyin da komai ka ce waɗancan ayoyi masu girma, masu daraja, masu tsada, masu komi, wanda yake ya ka almisali duk wanda ya riƙe wato ya ka lafazi guda wato ya ka sai ta kai shi ga Allah. Sai ce to ayoyi ne daga littafi, don raba wannan tana da ma'ana wato min tab'iliya, kamar ka ce ne minal kitabi, daga cikin littafi. To ya kawo hukuncin shi, shi littafin na al hakimi ya ce zul hikima, ma'abucin wato ya ka hikima. To hikima ta kasu kashi guda biyu, akwai wanda ke bayyana lahira, akwai wanda ke bayyana nan duniya. Ba domin hikima ba ga nan duniya da kowa ba zai samu abinci ba, da kowa to ya kada me ya talauci ya ce. Saboda me? Dalilin hikimar nan sai kaga Allah ya kaga mutum ya sai mota ya je ya ajiye cikin tasha, sai Allah ya sanya mata hiya, sai Allah ya sa wannan, sai Allah ana nan sai mota ta mi ta shiga. To kaga wannan hikima Allah ce da ya sami. Ana nan wannan iyaka ya cika iyaka mai kyau da magunguna, sai Allah ya kama sa muku iyaka rashin lahiya. To da ba rashin lahiyar nan kwata-kwata, kai ina zaka nemi kemis? Sannan kuma wancan ya tara iyaka in cinkuna iyaka allori ya abin da ya aje, da Allah bai sanya maka rashin lahiya ba, iyaka ga cinkunan shi iyaka son yake rabu da su ya samu abinci. To haka wancan ya tara kararen ɗori da wasu ‘yan magunguna ya aje, sai mota ta tura ka sai ka kare, za a kwasa a kai mai. To aka kwasa aka kai mai aka daga nan kaga sai ya samu abin da zai mai. To duk waɗansu abubuwa da kake ganin duk zuwa da zuwa da na 'yan sanda ba zagin su ake ba. Wanda yake kai aka yi ma abu kace kai ka yahe, kai kana da imani ga Allah, shi ko ɗan sanda sai ya tashi ya haye iyaka ba shi ɗaya zaune ya ce to shi haƙi ne ba. Amma inda kamar almisali ana bin ka kace iyaka kai kai, sai su ta buge mutane, su ta buge. To shi ko iyaka almisali haka yake so. Dalilin tsoron 'yan sandan sai ka gami ba shari'a ake bi ba, amma almisali saboda tsoron sai ka ga mutum na kiyayewa. To duk waɗannan irin abubuwa da suke gudana irin ita ce wannan hikimomi ne na duniya. To shi ne ake cewa da Allah zai jaye hikima da duk duniya kowa bai ci abinci. Shi yasa Allah yake annabi ke cewa da'in nasu fi gafalatihim inna Allah yarzuqun nasu bin nasi. Kai duk hudar da kake kulla da mutane saboda Allah mai gaskiya kake, kana ta kwagowa ka ce kai mai gaskiya kake. To amma ko da kake kulla hudda da mutum iyaka kai ba da gaske kake ba, shi ko ya sa da gaske kake, sai dalilin iyaka doka aisha kwabo ne. To inda ya gane ba yadda za a yi iyaka abin shi zo gami. To duk wannan hikimatu me? To shi ne aka ce mana alhakim kamar shi ne zul hikimati, ko alhakim almuhakami. Shi qur'ani wanda ya zan abin kyautatawa ne, almaharusu wanda ya zan abin wato tsarewa ne ana tabdili ga barin wato iyaka wata giyyar.
Ba wanda ya isa ya canza Qur'ani, ko wane ne. Ba domin Qur'ani ba irin littafin da suka gabata ba ne. Attaura, idan wato ya kawo misali, mutanen Attaura suna son su tafka ɓanna, amma ba su son a ce ba su bi Allah ba, sai su zo wajen malami su ce, aka kaji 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 yadda muke so. Ya Allah ya ce to Allah kaza kaza ya hana, to muna son wurin nan ka kankare rubutun nan, ka sa hallancin abin, ga kuɗi mu baka. Sai malami ya anshi, sai kankare rubutun Allah, sai sa. Da an zo an kama zargin, sai ya ce aka to malam wani ya ce. Da an zo wajen malam wani aka sai ɗauko shi, to Allah ya faɗi, ka karanta abu ya kasa mutane su yi mutuke. To Qur'ani shi ko ya kai misali harusa ana tabdil, a hurhura shi ko tagayyir, wato ya ka a canza shi, shine wannan alhakimi iyaka shine alimin. Sannan kuma wato da annata shi a saukar da barna ko kuwal ibdal, duk wato maharusu ne. Sannan Qur'ani hudan, an kawo shi masdari wato don ka tabbatar da wato ya ka in karki Qur'ani ba inda za shi kai ka sai ga Allah. Ma'ana ya zo da wato ma'ana wato ya ka sunan fa'ili, ma'ana hadin, wato shi Qur'ani mai shirkewa ne ila wato ya ka dariqatul hidaya, zuwa ga hanya to ya ka ta hidaya, hanya kai ka wato ya ka zuwa ga Allah. Sai ce ma iyaka hudan kawai. Wa rahmatan, kuma Qur'ani ne rahama, rahama ne. Amma kuma Allah sai ya tashi ya tankaɗe da rereya duk gaba ɗaya, ya watsi, ya ce amal lil muhsinin. Kwata kwata Qur'ani bai zan hudan ga kowa ba, bai zan hudan ga musulmai ba, bai zan hudan ga muminai ba, sai dai kawai lil muhsinin, sai ga muhsinai. Akwai wato ya ka da'ira wato uku ce ta addinin wato musulunci. Na so in jawo baitin, ya kaya liƙe ya shige nan cikin wato ya kaɗa ashiru. Sai ayo baitin ne yana kawo ne yau waddini zussalasi hus a ƙawa'ura. To waddinu addini zussalasi ma'abucin wato ya giya uku ne, hus karki a ƙawa'ura mahi ƙarya. Akwai da'irar musulunci, akwai da'irar wato ya kawo wato imani, akwai da'irar ihsani. To da dukkan waɗanda ke da'irar wato ya kawo musulunci, da duk waɗanda ke da'irar ɗariƙa, ya ka an watsi da su, an ci Qur'ani aka duk Allah ya watsi da su. Sai ya ce a to lil muhsinin. To al muhsinu man la yakunu nazaruhu ila ghairillah. Wa ake ce muhsini? Ana son a ce tashi guda wato ya kaka hidda muhsini. Duk wanda ya kai da muƙamin man la yakunu nazaruhu ila ghairillah, to shine muhsini. Wanda duk nazari ne, in ka ji an ce nazaruhu, nazaruhu alƙalbi, domin da an ce nazaru aka sare iyaka zuciya ake nihi, iyaka ba wa iyaka basarwa. To ganin shi na zuciya iyaka wato ala kulli halin bai zama wa iyaka to iyaka li ghairillah, wato iyaka sai dai me ala kulli halin, sai dai wato iyaka bai zama sai dai ila ghairillah, sai dai ilallahi ne, ko minallahi, ko lillahi, ko fillahi, duk dai na yake abin nan. To Qur'ani ga muhsinai kawai yake huda. Ashe don ana karanta Qur'ani ga duk musulmai aka an misali shan labari dai ne, ba aiki za su yi shi ba. In ma ana karanta to Qur'ani duk ga mu'minai, ba aiki za su yi shi ba. Daga nan aka samo wato aka Allah ya ƙara kawo ta da siffa, nace kai allazina yuqimuna sala, su ne waɗannan da suke dawwamar da tsayar da sallah iyaka almisali wato bi ahkamiha wa jami'i shara'iha, da tare wato duk sharuɗonanta, wa rukunaha, da iyaka rukunanta, min al mafarulatiha, shine ne mafarulata shine me, wa wajibatiha wa sunaniha wa mustahabbatiha, waɗanda suka zo suna iyaka tsaye da me sallah haka, kuma fi auqatiha, a cikin kucinta. In ka dibi wannan, in ba muhsinai ba su kaɗai suka zan suna yin haka. Amma wato ya kame za ka ga duk waɗanda ake son su tsaye da sallah, sai ka zo dai ka ga ishe yadda suka riƙi sallah ba haka aka abin nan ba. Wai utuna zakka, kuma wato suna bayar da zakka. To ita wato sallah, wata rana wato ya ka annabi ya zo ya ce akwai akabatu guda biyar. Ya ce wato ya ka almisal ba abin da ke sa ɗan adam wato ya ka yanke su. Ya faɗe su, ya ce na dai farko makaran mutuwa da ɗacin mutuwa Na biyu ya ce wato ya kame matsa kabari da kuncin kabari. Kai ko dai ba a baka labari ba, iyaka kabari kai ka san wurin na akwai kunci. To ba wani abin da zai faɗa ma shi sai abin da kaje da shi. Na uku ya ce to tambayar wani kiri da munkar da tsoratar wasu da firgitar wasu, domin wani kiri in zai zo ma iyaka za ka gane shi daga can gabas. In yana tahiya haƙoran shi yana sauka kamar yadda ka san rishi, yana galbata ƙasa na jehar da ita. In zo suka faɗi ƙasa ya suka galbata kamar rabin Sokoto sai galbace ta jehar da ita. Ga idanun sun jajir kamar rana za ta faɗa. To da wannan tsoron nasu da to ya ka da me da hirgici nasu, ba abin da ke tsirar da kai. Ya ce da radda za a auna maka aiki, da radda wato sherin ka zai rinjaye alherin nan, da hawan siradi ka yi aka biyar. Abubakar yana jin wannan abu annabi ya bashi labari ya kama kuka, sai da wato ya kama sama bakwai ta yi kuka da abin da ke cikin sama bakwai. Sai ga Jibril ya sauka. Ya ce Jibril ya sauka ya ce aka ya Rasulullah, faɗa mu Abubakar, shin ashe Laraba ba suna cewa ba kullu da'in wani huɗu dukkan cuta magani na gare illa limau, sai mutuwa kaɗai bai da bata ba da magani. Ya ce faɗa mu Abubakar ya kaka je duk wanda ya tsare wato ya ka sallar asubahin kamar irin yadda aka sharɗanta ta, kuma wato ya ka cikin jam'i, sallar na ta asuba ita ce za ta yi mishi maganin wato ya kame magagin mutuwa da ɗacin mutuwa da hargakin da kowane gobe. Ka faɗa mashi duk wanda ya tsare wato ya ka sallar isha cikin jam'i, sannan kuma kamar yadda aka sharɗanta yadda aka umarni, tsare isha nan, isha nan ita ce za ta yi mashi iyaka maganin wato kuncin kabari da matsatsa wato iyaka da rugudatar kabari. Waɗa mai duk wanda ya tsare wato iyaka azahar cikin jam'i cikin lokaci irin yadda aka sharɗanta, to ita ce za ta yi mashi wato iyaka maganin wato iyaka su'alu munkar wa nakir da hirgicinsu wato iyaka da mai. Ka faɗa mai duk wanda ya tsare wato iyaka da asar kamar irin yadda aka sharɗanta, wato kuma cikin jam'i cikin lokaci bai yi wasa da wato ba su, ita ce za ta yi mai maganin wurin ranar au aiki, hirgicin nan da tsoron nan duk da komai. Faɗa mai duk wanda ya tsare magaruba kamar yadda aka sharɗanta kuma wato cikin lokaci cikin jam'i, ita za ta yi mai maganin wato aka hawa siraɗi. Sai abokan iyaka wato iyaka kaga kowane iyaka kowace cuta ashe tana da magani. To waɗannan yuqimuna sala, a samu mutum ya tsare azkarai ne ba su faɗuwa sai uzuri wato na shari'a, amma ban da gafala da shagala kullum gai zan ka bar irin mu sai dai ce aka sai gobe, sai ce aka sai an jima, sai ce sai kullum ka azkarai suna ta faɗuwa ya ka manta kake sai har yanzu ka kasa gyara kana soko shikenan wato sai arziki ya sami gare ka ba za ku yi. To inda imamin kai wato aka alal misali zaka je sai an baka baya in wato aka kana wasa. Wa yu'tuna zakka, suna bayar da zakka. Duk wanda bai bayar da zakka shi ka wato ya kalmar misali shi wannan ya yana gehen kahurai ne. Ba ni na faɗi ba, Allah ya faɗi. Wailul lil mushrikin allazina ya'tuna zakka. Wailul lil mushrikin, wailun wa Allah faɗi. Kai yanzu kana ganin Allah ba da labari, labari fa ne, bai zan wato ya ka umarni ba ne, amma labari ne ya ka gani. Wanda duk bai ba da zakka dai na farko wato ya tozatar da to ya ka duke shi tun da za ta halaka. In ko bata halaka ba to ya ka istidrajin Allah ya same shi. Na ɗaya kenan. Shi ko wanda bai hitar da zakka na ushiri ushirin gona ta, to in yana noma dami 1000 sai ya koma gonan ne ya koma yana noma 100. In yana noma 100 gonan sai ta koma iyaka ta yana noma dami 10. Saboda hitar da me? Bai hitar da zakka, albarkar gonar take hicewa. Wanda bai hitar da ushiri ushiri. To haka dai abubuwan ke taya, ko kana hidda zakka ba ka bayar da ita inda Allah mai ya ce. Ya ce wai utuna zakka, suna ba da zakka.
Wahum sannan su humu su dai wannan shi ake ce mu wato aka hasaru ko ku ce an yi hasace su waɗannan da ba su ba da zakkan nan bil akhirat wahum bil akhirati hum su dai wahum masu ba da zakka wahum su dai bil akhirati daga lahira ce hum su dai waɗannan albazkuruna bin hudan yuqinu imanin su ya wuce imanin gaibi. Duk mai imani gaibi au imani taqalidi wala ba zai iya hidda zakka ba, sai ya kai wato imani yaqini, sannan wato ya ka za su suna iya fidda zakka, suna iya tsaye wato ya ka da sallolin can da aka wani. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa ulaika albazkuru ala hudan, wancan waɗanda abin ambato su ne saman shirya, wanda sun tsaye da sallah kamar yadda aka biɗe su, wanda suka zama suna bayar da zakar dukiyarsu irin inda aka ce su ba da zakka nan suke ba da ita, ba suna fidda ita ba, suna bayar da ita ɗin da me wato kuma haka nan da masu gaskanta da me ranar lahira da masu yin sadaka. Ita kawai sadaka, duk wanda bai sadaka da dukiyar shi ko Allah sai ya jarabce shi da ciwo. Ita kaga zakka fannin ta daban, amma a ce mawadaci bai yin alheri shi ko Allah sai ya ciwo ya kama shi. To zakka in mutum ya hidda ita bai ba da ita ba inda aka ce ba ta yi ba. Duk wanda ake ciyar da shi ciyarwa ta wajibci ba a bashi zakka, domin shari'a ta sa duk wanda ake ciyar da shi ciyarwa ta wajibci shi wannan gani ne. Ita ke faɗin iyaka gani. Ƙaramin yaro ɗan ƙarami ba a bashi zakka. Duk wanda ya ba ƙaramin yaro zakka iyaka ya yi aikin banza. Domin ƙaramin yaro in ya kai ƙarar uba ne ga alƙali ya ce uba ne ya ƙi ci da shi, alƙali zai hukunta uban shi saboda Allah ko bai hukunta shi? To ciyar da yaro ƙarami da ake yi in dai bai da kuɗi, uwaye ne suna ciyarwa ta wajibci, in suka bi yaron nan zai tozarta, alƙali na hukunta su. Mata aure ba a bata zakka. Duk wanda ya ƙi ciyar da mata ta mata aure saboda Allah in ta kai shi ga alƙali, alƙali na hukunta shi ko bai hukunta shi? To ciyar da mata da ake ciyarwa ce ta wajibci har ta hiwa to ciyar da uwayenka. Ba a ba mata aure zakka domin wanda ake ciyar da shi, amma ciyarwa ta wajibci muke magana. To nan wato gani ne. Uwayenka waɗanda suka tsufa ba su da abin biɗa, ba wato iyaka ba su da shi, ba su iya biɗa, sun gajiya. Shari'a ta ɗauko duk wahalar su ta azama ɗiyansu, ba a ba su zakka waɗannan tsofaffi, saboda ciyarwar da ake musu ta wajibci ce. Amma inda uban mutum yana da ƙarfi talaka ne, ko ɗan shi ya ɗauke mai ciyarwa kana ba shi zakka, saboda ciyarwar da ɗan shi ke mai ciyarwa ce ta biɗa albarka, wato ya kaba ta wajibci ba ne. To don a lura a kiyaye, wato ya ka albasar a zan ka bayar da zakka inda Allah ya ce a ba da ga miskini ake ba da ita koko ga fakiri, ga mabukaci. Ba a ba gani wato ya ka zakka wanda wato ya kai yana da abin da ya wadace shi ya kaga shekara, da kuma waɗannan wanda ake ciyar da shi ciyarwa ta wajen ba a ba su mai zakka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ulaika almazkurun, wancanan ka abin ambato, humu su dai ba waɗansun su ba, waɗanda suka zan yi ƙimuna sala, wanda suna tsara azkaransu ba fauci ba komi, suna bayar da zakka, suna bayar da sadaka don tsara lahirarsu, sannan kuma lallai suna yaƙini da duk lafira. To su ne ala hudan min rabbihim. Ya ce wa ulaika ne humu kan su dai waɗannan abin da aka faɗa, almuflihuna su ne ya kama su rabbanta, alfa'izuna bi jami'il matsalubahum, su ne masu rabbanta ga duk taron wato ya ka abin biɗarsu a duniyya wal ukhrawiyya, na duniya da lahira. Amma duk wanda ya sassauci ya kare me wato ibada ta da komai da komai alkarai ne, ƙyale shi sai kaga an ɗauki nauyi ne shi da ya wulaƙanci ya ka tunnan wulaƙanci zai fara me zai fara bibiya ta.
صدق الله العظيم.